Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 5.
Suna haka Usman ya fito ɗakinsa ya nufi ƙofa. Momi ta kira shi. Na'am, Momi. Da Allah je ka ɗaki ka ɗauko min ATM ɗina. Ka je nan Damari Plaza ka siyo wa Maryam kayan sawa. Oke Momi. Da sauri ya nufi sama. Mero ta tashi jikinta na rawa ta ce zan bi shi Momi. Ina zuwa. Momi kamar ta san plan ɗinta. Ta zauna da ita. A'a, ba yanzu ba. Kasuwa zai je kuma ba daɗewa zai yi ba. Da kuka ta ce to. Ta sunkuya da kanta tana hawaye. Kasim ya shafa kanta yana murmushi. Yi haƙuri, bara ranar da nake firi sai mu je yawo. Sai ki zaga gari ko? Ta ɗaga mishi kai ba tare da ta kalle shi ba. Momi ta yi murmushi ta kalli Kasim ta ce Kasim, ya aka yi da batun kwangilan ne? Na karɓa, ni da kaina kuma zan yi. Ba za a samu matsala ba insha Allah. Sosai daɗi ya kama Momi. Ta ce to Allah ya taimaka, Allah ya shige maka gaba. Ya tashi yana faɗin amin Momi, bari in je ɓangare na ne wani aiki. Momi ta gyaɗa mishi kai, ya fice riƙe da laptop ɗinsa. Da daddare Usman ya kawo Momi kayan da ta aike shi siya. Aiko murna a gurin mai raba a magana. Sai tsalle take tana wani shafa tufafin tana jefa su sama tana rawa. Duk wani ɓacin rai da ke ranta a ranar gushewa yi. Sai faman godiya take yi wa Momi. Dan abin na ba Momi dariya har ya koma ba ta tsoro, ganin irin murnar da take kamar za ta haukace. Sai ihu take tana dare-dare har da hawaye. Momi dai da ta ga ba kanta, sai ta baro mata ɗakin ta sako ƙasa. Nan ta tarar da Kasim yana aikin rubuce-rubuce, ta samu guri ta zauna suka soma hira. Mero na jin muryarsa ta kwaso tufafin ta yo ƙasa da gudu tana faɗin Kasim, ka ga tufafina da. Kasa ƙarasa magana ta saboda wani mugun kayi da ta sha akan tile. A nan kuka ya canza salo ta koma yin na gaske. Dariya ta zo ma Kasim, amma haka ya matse ta, ya nufe ta ya dada ta tsaye yana bata haƙuri, yana murza mata gurin da ta bugu. Momi kan faɗa ta hau mata. Yarinya ba kai sai bakar hauka? Tun ɗazu take murnar tufafin nan kamar mahaukaciya. Ke kan ƙauyanci ya miki yawa Maryam. Kasim na dariya ya ce haba Momi, ai ko ni na samu sabon tufafi zan yi murna. Zuwa fa ta nuna min ko? Ta ɗaga masa kai tana kuka, sai ya ɗauko hankacif ɗinsa yana share mata hawaye. Ya isa haka, je ki gwada tufafin mu gani. Da idaniyar kuka ta ce to, ta nufi ɗaki. Tana shiga ta cire kayan jikinta ta ɗauki wata doguwar riga ta saka, ta sake fitowa da gudu ta nufo falon. Ba ta tarar da shi ba sai Momi da ke zaune akan kujera tana kallon TV. Gurinta ta nufa tana nuna mata kayan. Momi kuma ta shiga koɗa ta, tana yaba yadda kayan suka yi mata kyau suka karɓe ta. Nan dariyarta ta dawo, ta riƙa tsalle tana mulmula a ƙasa, har sai da Momin ta so mai mata faɗa sannan ta tashi ta nufi ɗaki. Dan daga lokacin mai raba ta sake sa tufafinta na ƙauye ba, sai dai waɗanda Momi ta siya mata. Kuma ba laifi, Usman ya iya zaɓe, dan duk tufafin da ta saka sai sun yi mata kyau sun karɓi jikinta. Kyanta ma ba laifi, dan farinta sai ƙara fitowa yake. Ga gashin kanta kullum sai Momi ta gyara mata shi. Ta ci mai kyau ta sha mai kyau, ta sa mai kyau. Wasa-wasa cikin wata 2 ta yi bulbul kamar ba ita ba. Aikan yanzu Mero ta ɗan fara saba don kullum tare da Momi suke haɗa breakfast. Kuma duk wani ƙaramin aiki ita Momi take saka ta yi, don tana fashi har ta gaji ta daina. Sai idan ta je ɗaki ta riƙa kuka tana zagin Momin. Zancen guduwa yanzu ta daina, tunda ta ga Momin ta ƙi bari a fita da ita. Kuma idan za ta fita, ba ta zuwa da ita. Babu yadda ba ta yi ba Momi ta ƙi yadda. Duk wata dabara ta sai ta rushe. Don haka ta daina wa Momi zancen ta haƙura. Bayan wata 3, yau da fara'a Mero ta tashi saboda ta yi mafarkin gwaggo. Ko da Momi ta shigo tashin ta zaune ta same ta, har ta yi alwala tana sanye da hijab. Da mamaki Momi ta shiga ban ɗaki bayan da ta ɗauro alwala ta fito, ta nufi wardrobe tana faɗin Maryam, ya aka yau kika riga ni tashi? Ta nuna Momi carbi tana wani gyaran murya kamar wata babban mace, wai ita mai tasbihi ba a magana. Maryam manya, Momi ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaura zani. Ta saka hijabi ta shimfiɗa kafet ta riƙe carbi tana salati har aka tada sallah sannan suka bi jam'in masallacin da ke kusa da su. Suna idarwa bayan sun yi 'yan addu'o'i suka nufi kicin. Ƙarfe 8:45 na safe, Mero ta shiga jera kayan breakfast akan dining. Sai tsaki take tana faɗin Mumu, yau mun yi rana. Ta tsaya tana kallon agogon da ke manne a gefen gurin tana tunanin yadda Momi take koya mata. Ta daɗe a tsaye tana kallon agogon, ganin bata tuna ba, yasa ta shiga shirmanta. Kin ga fa Momi har wannan mai laulayin ta yi, tana nufin 8.
Da mai ƙafa ɗaya, wato huɗu, da mai ƙafa sama, tara kenan. Gaskiya mun yi rana yau. Da dariya momi ta fito kicin ɗin ta nufo dining tana faɗin, wai ke Maryam, yaushe ne zaki daina wannan shirman naki ne? Ke kullum ana koya miki abu amma kamar ƙara toshe miki ƙwaƙwalwa ake? Ta turo baki ta nufi kujerar da ta saba zama ta zauna. Momi ma bata sake cewa komai ba, ta shiga zuba abinci. Har su Usman da Nura da Siraj suka fito suka nufo dining. Bayan sun zauna, kowannensu ya shiga zuba a kansa. Har suka fara ci, Mairo bata ci nata ba, sai kumbure kumbure take tana hararar su. Duk da momi take son ta harara, amma ba dama. Babu wanda ya tanka mata sai Siraj da ke ƙoƙarin zama. Wai ke lafiya kike ta hararan mutane? Sai da ta yi kwafa sannan ta kalle shi ta ce, ina ruwanka da ni? Ya tashi da niyya ya doke ta, momi ta harare shi. Ai ta ce maka ba ruwanka da ita ko? Bai isa ba? To momi, ba kya ganin yadda take ta hararan mutane? Ba da kai take ba, ni take son ta harara ba ta samu dama ba. Saboda na ce ba ta gane agogo. Sai ya koma ya zauna yana dariya. Ta kifa kanta akan dining ɗin ta fara kuka. Momi ta kalle shi da siffar masifa. Wai Siraj, me yasa kake wa yarinyar nan haka ne? Sai ya ɗaga hannu. To momi, ki ce ta daina wasa da ni. Ai kai ka so mu wasa da ita. Gashi saura suna sanyi. A dole ya ja zip a bakinsa, alamar ba zai ƙara cewa komai ba. Sai a lokacin Mairo ta ɗago kai ta soma cin abincin. Good morning everyone. Yau da abin da Kasim ya shigo da shi kenan, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ware hannayensa, hannunsa ɗaya riƙe da wasu files. Da suka juyo suna kallonsa. Rabon da su ji irin wannan farin cikin a muryarsa har sun manta. Wani sanyi ya ziyarci zuciyar momi. Dan ta san duk yadda aka yi akwai abin farin cikin da ya faru. Yana ƙara so ya mika mata fayil ɗin yana faɗin, wai lafiya da kuke kallo na haka? Suka yi murmushi suka ci gaba da cin abincinsu. Dan sun san koma menene dole zai fasa kowa ya ji. A rikicin momi take karanta tana tsallake wasu saboda daɗi, tana ƙara karantawa. Ta miƙe tsaye ta rungume shi idan ta cike da hawaye. Ai dama na faɗa maka Kasim, idan ka ɗauki shawarata ba za ka taɓa jin kunya ba, kuma ka gani. Shi ma ya rungume ta yana dariya. Haka ne momi na. Kowannen su kasa cin abincin yayi, sai murna suke suna yaba masa suna rungumarsa. Mai rakan ido ta sakar masa tana cin abincinta, don ita mahaukata ma ta ɗauke su, tunda bata gane abin da suke yi wa murna ba. Sai da ta yi tsaki sannan suka tuna da tana gurin. Momi ta ɗaga ta saboda murna ta tsaida ta akan dining ɗin tana faɗin, me kike yi wa tsaki ƴata? Yau ranar farin ciki ce fa. To ba duk kuna ta murna ba, kuma kun ƙi ku faɗa min dalili? Ayya, to ki yi haƙuri, bari in faɗa miki. Yayanku ne ya ci nasara akan kwangilar da aka bashi, har mutumin ya yaba masa da kalamai masu daɗi. To menene kwangila? Sa shi aka yi gini, sai kuma ya sa'a shi ne muke murna. Ta fashe da dariya. Ni ma Kasim na yi murna. To ai ba haka ake ba. Ihu ake ana tsalle. Aiko kamar jira take, ta soma yin sama tana yin ƙasa akan dining ɗin. Momi ta jiyo tana kallon Usman da ya magana. Ka san fa bana son iskanci, dan ba hankali ne da ita ba. Ta jiyo ta sauke Mira tana faɗin, ke kuma kin san na raba ki da kiransa Kasim ko? Daga yau kan na sake ji. Mira ta ɓata fuska ta soma kuka. Kasim ya dafa ta. Haba momi, me yasa zaki sa ta kuka? Yau fa ranar farin ciki ce. Ya share mata hawayen yana faɗin, yi haƙuri kin ji ko? Yi shiru. Ta maƙale ka faɗa. Ni ba zan yi shiru ba. Aiko idan baki shiru ba zan je da ke yawo ba. Kin dan sai kin fi kowa son yawo. Kina so na je da ke? Ta ɗaga masa kai tana share hawaye. Kasim ya ce to good. Yau zan je da ke ko dan farin cikin da nake ciki. Da fara'a ta ce yanzu ko? A'a, sai an jima ina shirya. Har da tufafi ma zan sai miki ki ta tsalle. Ta saki wata irin dariya. Tunowa da momi yasa bata ƙarasa ba ta yi saurin rufe baki. Ya ɗago yana murmushi, ya kalli momi yana faɗin thank you momi. You are welcome Kasim. Na fi ka farin ciki. Momi ai har a TV aka nuno, dan da 'yan jarida ya je, ya yi zaton zan tozarta. Kwata-kwata mu yau bamu kunna TV ba, da mun gani ai. Tun jiya da daddare ne. Momi ta ɗaga hannu. Oh ni dai alhamdulillah. Ai tun da an yi nasara sai godiya Allah. Ranar wuni suka yi suna farin ciki, momi har da rabon kuɗi. Ko abincin rana ma kasa ci ta saboda farin ciki. Ƙarfe 2:30 na rana, Kasim ya shigo sanye da ƙananan kaya. Zaune ya tarar da Mira ta sha doguwar rigar Pakistan, momi na mata fakin ɗin kanta. Kamar wata balarabiya, sai ɗan gyale na abaya da take riƙe da shi. Ta wani hakin ce kamar wata princess, ga bakinta ya sha mai da ya jagira da momi ta yi mata. Ya tsaya yana kallonta, kamin ya kai hannu ya jawo ta yana faɗin iye, yarinya haka momi ta gyara ki? Da sauri ta tashi tsaye. Eh, dama kai nake jira tun ɗazu.
Ya yi murmushi, to ya yi kyau, bari na ga momi sai mu je, kin ji? Ta ɗaga masa kai, shi kuma ya nufi sama. Bai daɗe ba ya fito, Mera ta miƙa masa hannu ya riƙe suka fice, yana yaba kwalliyarta. Suna kaiwa parking space ya buɗe mata gidan gaba ta zauna, shi kuma ya shiga ɓangaren direba yawa mota ki suka fice. Wuni suka yi suna yawo, duk gurin da suka ga wani abin kwaɗayi sai ya tsaya ya siya. Aiko ya sha dariya saboda murna da Mera take kamar wata taɓaɓɓiya. Ƙarfe 4:52 na yamma. Sai ka nufi gida, Mera sai surutu take masa. Shi dai tun yana dariya har ya koma murmushi. Dab da za su shiga gida, ta tuno da alƙawarin da ya mata na siya mata kaya. Aiko nan ta sa masa kuka, dole ya juya ya nufi Dubai Mall. Suna isa ta shiga ƙoƙarin gasa fita, amma ta kasa don bata san yadda ake buɗe motar ba. Sai da ya fita sannan ya buɗe mata ƙofar ta fito, sai dariya take tana yaba kyan gurin. Tana shiga ta wuce gaba, ya riƙo hannunta suka nufi sashen yara. Ya sa ta ta ɗauki basket, sannan ya riƙo hannunta yana mata gargaɗin kar ki kuskura ki ɗauki sama da kala uku. Kala uku kawai za ki ɗauko, kin ji ko? Sai ta ɗaga mashi kai, ba dan ta fahimci me yake nufi ba, da hankalinta na can gurin kayan da ta gani. Haka ta nufi kayan tana wani zaro harshe kamar karya tana shafa su. Ta fi ƙarfin minti 20 tana duba kayan, sannan ta ɗauko kala biyar ta nufo shi tana dariya. Duba ka gani, suna da kyau sosai. Ɗaya bayan ɗaya riƙa duba su. Haba Maryam, har huɗu, ke da na cewa uku? Ni dai su nake so. A'a, a rage, kin ji ko? Ta makale ka faɗa. Ni dai a'a duka. Bai sake ce mata komai ba, ya nuna mata gurin biyan kuɗi. Ɗauki ki kai can. Da sauri ta ɗauki kayan ta riga shi isa. Ana cikin lissafi ta ɗauko wata riga ta ɗora. Har da wannan ina so. Kasim ya saki baki yana kallon ta. Can kuma sai ji tsoron kar ta sake ɗauko wani abin, ya nuna mata ƙofa. Maryam, je ki gurin mota ki tsaya har na fito, kin ji? Ba musu ta fice ta bashi. Da ya tai a gurin mota tana wasa da hannayenta, duk wanda zai shige sai ta faɗa masa akwai kaya masu kyau a ciki. Wasu ba sa kula ta, wasu kuma su ta dariyarta. Tana haka Yarima ya zo shiga cikin wasu tufafi na alfarma, fadawansa na take masa baya. Mera ta nuna shi tana faɗin, kai ma ka yi sa'ar zuwa nan? Kayansu suna da kyau. Kwata-kwata bai lura da ita ba, sai a lokacin. Ya juyo ya kalle ta, a ransa yana wani sabon tsarin ne suka samu na sa yara suna wa mutane welcome? Suna haɗa ido da Mera ta waro nata waje. La, kai ne? Kayan shi ta shiga shafa tana ɗaga masa gira. Can ta shafa nata kayan tana juyi da rawa kai. Ni kaga yanzu kayana masu kyau ne nake sakawa. Shi kan kallanta kawai yake yana tunanin gurin da ya santa. Dan shi jikin shi yana bashi ya santa. Sai dai ta ɗan kwanta masa. Ya limshe ido yana tsotsar leɓensa. Fadawansa dai sai kallanta kawai suke, da kuma ɗaiɗaikun mutanen da ke wurin. Bai buɗe ido ba sai da ya tuna ta. Da murmushi a fuska sai ce, ya aka kika yi kyau haka? Wa ya kawo ki nan? Sai da ta yi dariya sannan ta ce, yaya, kuma momi ce ta mun kwalliya. Waye yaya? Kamun ta bashi amsa Kasim ya fito ya nufo su fuskarsa ɗauke da mamaki. Mera ta nuna shi. Ga ma shi nan! Ya ɗaga mata kai yana wani shi'umin murmushi. Kasim na ƙara suwa Yarima ya miƙa masa hannu. Thank you once again, my man, for the contract. Kallon hannun kawai Kasim ya fuskarsa ba yabo ba fallasa, ba tare da ya amsa shi ba ya ce, you are welcome, the perfect one. Murmushin fuskar Yarima ya ƙara faɗaɗa. Shi dai Kasim bai sake ce masa komai ba, ya buɗe mota yana faɗin, Mera ke shiga mu je. Da sauri ta shiga tana ɗaga Yarima hannu, da wani irin ƙarfi Kasim ya ja mota har sai da Mera ta ji tsoro. Yarima ya tsaye yana kallon motar har suka ɓace masa. Tunda suka shiga motar, Mera ta kasa magana saboda tsoro, sai ma riƙe bel ɗin motar da ta yi. Shi ma bai tanka mata ba, sai da suka kusan isa gida sannan ya soma magana ba tare da ya kalle ta ba. Ina kika san shi, Maryam? Ta yi shiru kamar ba za ta amsa ba, sai da ya sake maimaita mata, sannan ta ce, can gida na san shi, har da kuɗi yake bani da gori babban ni. Ba na taɓa gaya maka wani ya ban gori babban ni ba? Ya ɗaga mata kai. Eh, ina haɗu da ke? Can gida. Gida ina? Daidai nan suka iso gida, ya yi fakin, da yunƙura za ta fita ta ji ba za ta iya buɗewa ba. Ta jiyo ta kalle shi. Buɗe min zan fita. Yana kallon fulawoyin gidan ya ce, sai kin faɗa min gurin da kika san shi. Kamar ta fasa kuka ta ce, ba na ce maka can gida ba. Sai a lokacin ya kalle ta. To ai biki min bayanin yadda zan gane ba. Ganin babu sarki sai Allah, dole ta sa ta faɗa masa tun farkon haɗuwarsu. To tun daga lokacin biki sake ganin shi ba sai yanzu? Eh, ni dai buɗe min na fita. To ya aka ya gane ki? Ni ban sani ba. Bai sake ce mata komai ba ya buɗe motar ya fita. Ya zagayo gefen ta ya buɗe mata ta fito.
Da gudu ta nufi falo. Bayan ya rufe motar ya rufa mata baya. A falo suka tarar da Momi, Mera ta faɗa jikinta da gudu.
Kin ga yaya ya siya min kaya masu kyau.
Momi ta shiga duba tana yabawa.
Iye, ‘yar yayanta, duke kaɗai? Eh, ni kuma na zaɓo muka je yawo. Amma gaskiya yana ji da ke. To kin je kin masa godiya? Eh, na masa, ko yaya?
Ya ɗaga mata kai yana murmushi.
Eh, kin yi ba ma iyaka.
To je ki ɗaki ki aje. Ta amsa da to, ta tashi tana dariya ta nufi ɗaki. Momi ta kalli Kasim ta ce magana nake son mu yi da kai Kasim, mai muhimmanci kuma. Ya kalli agogonsa. Oke Momi, amma fa kamar lokacin sallah yayi. Agogon ɗakin ita ma ta kalla. Ina gama an soma sallar. Je ka masallaci kawai, ni ma bari na tashi na sallah, gobe ma yi magana. Ya ce to, sannan ya tashi ya fice. Ji yake baya son magana, duk da bai da masaniya akan abin da za su tattauna. Washe gari, da safe Kasim bai leƙa ɓangaren Momi ba ya wuce gurin aiki. Bai kuma shigo gidan ba sai dare. Ɓangaren sai fara wucewa, sai da ya wanka ya sauke gajiya sannan ya nufo ɓangaren ta. Zaune ya tare da ita tana hamma, mai rana ƙasan kafet tana bacci. Usman da Nura ma duk bacci suke yi akan kujera. Kasim ya tada sai yana faɗin Momi, sai ki riƙa barinsu suna bacci akan kujera? Manya da su kuma maza? Ai na sha musu magana har na gaji. Nan fa Kasim ya shiga yi musu masifa. Ba shiri suka tashi kowanne ya nufi ɗakinsa. Ya ja tsaki ya zauna na faɗin shi yasa Siraj yake burge ni wallahi. Shi halinsa na daban ne. Momi ta ce ai Siraj ya san kansa. Ga dai wata nan da ke son biye masa. Ya kalli Mero. Gaskiya Momi ya kamata a sa Maryam a makaranta. Dai ina ga gogo ba karɓar ta za ta yi ba. Eh, ai ina so ma na maka magana dama. Jira nake na ga yadda zaman zai kasance. Dan kan mu sa ta daga baya kuma ta zo ta ce a bata ‘yarta. Amma kaga yanzu tunda bata tambaya ba, ai sai a saka ta. Anya gogo ba fushi take yi ba? Kin ga ai ko waya bata kira ba, duk da san da take yi wa Maryam. Fushi kam dai da gani fushi ne. Momi ta yunkura ta tashi. Kasim ya ce Momi, wace magana kika ce za mu yi jiya? Da idan bacci ta kalle shi. Bacci zan yi, yau ba wata magana. Yau ma ko leƙo nan baka yi ba, baka karya ba ka fita. Eh, kira na aka yi shi yasa, kuma tunda na je aiki sai da magariba na samu kaina. To ni dai bacci zan yi, kuma ko gobe ba ni da time, don gobe abban ku zai dawo. Tashi ya sa hannayensa a aljihu yana faɗin Allah ya kawo shi lafiya, ni bari na je na kwanta. To sai da safe. Ta damu Maryam kamin ka wuce. Momi ta nufi ɗaki tana hamma. A hankali Kasim ya shiga tada ta. Ganin bata motsa ba, ya sa ya girgiza kai. Cikin magagin bacci ta riƙa faɗin Momi kin ga Siraj ko? Ba Siraj ba ne ni ne. Ki tashi ki tafi ɗaki ki kwanta. Ta sake komawa bacci. Hakan ya sa ya tada ta tsaye yana girgiza ta. Ke, Momi ta ce ki je ɗaki ki kwanta.
A'a, barna a nan ni zan kwanta.
Ya ƙara girgiza ta da ƙarfi, da kyar ya samu ta buɗe ido. Tana ganin shine ta ƙara zube masa. Dole ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin, yau Momi sai da safe ya fice. Ƙarfe 4:21 na yamma. Momi na zaune ita da Suraj suna hira suka ji an buga ƙofa. Ƙofar Momi ta kalla ta ce waye? Aka yi shiru ba a amsa ba. Nan ta kalli Suraj ta ce je ka duba. Ya tashi ya nufi ƙofar, yana buɗe ya ga Yarima a tsaye cikin ƙananan kaya. Ya sa hannayensa a cikin aljihu, sai ƙamshin turare yake. Fuskarsa na kallon wani gurin. Kasa magana Suraj ya shi ma ƙin jiyo fuskar ta sai ya kalle shi. Suraj ya juyo ya nufi ɗakinsa. Ganin haka Momi ta shiga tambayarsa lafiya? Wane ne? Yana gab da shiga ɗakin nasa ya ce gashi nan a waje, ni ma ban san shi ba. Momi ta tashi ta nufi ƙofar. Yadda Suraj ya gan shi, haka ita ma ta tadda shi. Ta yi murmushi, ta ce Yarima, kai ne yau a gidan? Sai a lokacin ya juyo ya kalle ta, shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi. Ni ne Momi. Kuma ka tsaya a waje? To ai ba min iso ba ne. Momi ta girgiza kai. Yarima ai na ga gidan nan ba baƙonka ba ne. Na ai gidanku ne, tunda kai ɗana ne. Momi na faɗin hakan ta jiyo ta dawo cikin falon. Yarima ya ɗaga kai yana ƙare bakin ƙofar kallo, sannan ya taka ƙafarsa ya shiga cike da takama. Tarƙa shi. Yariman dai Yarima ne. To amma me alaƙarsa da Ƙasim? Me yasa baya shiri da yaran gida? Kenan shine wanda ya kawo kwangila ma Ƙasim? Tarƙa shi. Lallai, dabun bai ƙare ba, tun daga Mera a tsakiya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.